Alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya. Kyakkyawan zato, matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci, kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare tamkar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa.
Hey, amarya, amarya. Sannu da aiki.
Allah sarki, gashi yanzu har lokaci yayi da zaka fara zuwa aiki.
Wallahi lokaci yayi kam. Zan fara fita. To ya za a yi? Sauran ke ma, da wannan lokuta kaɗan ke ma ki fara fita aiki.
A'a wallahi, yadda na sha wahala kafin bikin mun nan, ai ko sai na huta.
Gaskiya ne kam, kina buƙatar hutu.
To dai yanzu me kake son dafa maka kafin ka dawo?
Ki dafa min fried rice, ki san samun salad kaɗan a ciki.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya tsare maka dukkan abin ƙi mijina.
Amin, amin, ke ma Allah ya miki albarka.
Amin summa amin mijina.
Alright, zan tafi. Sai na dawo.
To, a dawo lafiya.
Bye bye.
Bye.
Tare tamkar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello, amarya, ina sauraron ki.
Idan za ka dawo ka biya ta supermarket ka siyo min salad cream da baked beans saboda babu a gida. Eh.
Ok, a ba damuwa ai. Yadda ka ce haka za a yi, ko kuma in ce yadda kika dama haka zan sha.
To shi kenan.
A ba matsala, bari in sauri in je in samu wannan sai tun yanzu, tun kafin na manta ko.
A dawo lafiya.
Namir.
Na'am?
Ka rabu da su.
Allah ya barka da zuwa. Bismillah, ga waje.
Barkanka dai, Fakhruddin.
Bismillah, mu zauna.
Wannan ai Audu Luluwa ne. Kana da wani dangantaka da shi ne?
Ƙwarai kuwa.
Kina mamaki ne?
Kamal, me yake shirin faruwa ne?
Saratu, ba me yake shirin faruwa zaki ce ba. Me ya faru zaki ce?
Eh, dama na gaya miki na san Kamal mana. Ko kin manta na gaya miki dan unguwanmu ne? Kuma kin san Bature fa ya ce, "Birds of the same feather flock together."
Kin tuna ranar da kike cewa Inspector Aminu cewa kina zargina da kashe Rahama?
Saratu, Kamal ya gaya min halin da kuka shiga tsakanin ke da shi a ofis. Kamal ya nemi ke ma ya hallaka ki kamar yadda ya hallaka Rahama. Bayan na koma ofis, ina tunanin abin da za a yi. Ina zaune a ofis, sai na hango ka a CCTV camera da file a hannunka. Na san aiki ka zo nema.
Eh, ƙwarai kuwa ranka daɗe, aiki na zo nema.
Abin da ya sa na zo da kai gidana, a ofis ba mu da vacancy na aiki. Amma akwai wani aiki da nake so in baka wanda bai shafi ofis ba. Dan na ga kana da qualities ɗin da ya kamata in baka aiki.
To ranka daɗe, kai da baka duba takarduna ba, ta aka yi ka san zan cancanta da aiki?
Ba takardunka ba ne za su baka wannan aiki.
To ranka daɗe, na ce zan iya tambayan ko menene zai bani aiki?
Ko baka tambaye ni ba, zan gaya maka yanzu. Wato fuskarka da tsarin jikinka da yanayinka su ne za su baka wannan aiki. Kuma duk wani tallafi da kake buƙata zan baka shi don kai bajinta a kan wannan aikin da zan baka.
Wallahi ranka daɗe, na ɗan ƙara shiga duhu da ya ban fahimci abin da kake nufi sosai ba.
Wata yarinya nake so ka shiga rayuwarta, ma'ana ka sace zuciyarta, ka nuna mata aurenta za ka yi. Duk wasu abubuwa da kake buƙata na rayuwa, kuɗi, mota, sutura, zan baka su. Sannan bayan ka kammala wannan aikin da zan baka, zan ɗauki maƙudan kuɗi wanda za su firgita tunaninka in baka su. Kin ji dalilin da ya sa Fakhruddin ya shigo rayuwarki har yake neman aurenki.
Fakhruddin, me nake ji ne haka?
Abin da kika ji shine abin da ya faru. A haka ma baki samu labari duka ba. Kuma tun da na so in rabu da ke, sai maganar kwangila ta taso. Oga ya ce duk yadda za a yi in nemo mishi proposal ɗin kamfanin Alfindiki and Sons.
Shi ma ina jin ka.
Wato akwai wata kwangila da na samu na aikin gini, wanda kuma shi ne karo na farko da zan fara yin irin wannan. So da Allah ina so ki taimaka min, ki ɗauko min kwafi ɗin proposal ɗin ofis ɗinku.
Kash, amma baka gaya min da wuri ba. Shi ne ɗazu aikin da nake ce maka an yi min? Na ba wani abokin aiki na ya kai.
Yanzu ba za ki iya dakatar da shi ba?
Ai, ina ji yanzu ma ya riga ya kai. Amma dai ina zuwa, bari in kira shi. Hello, Lawalli.
Saratu, ya aka yi?
Wala lafiya ƙalau. Ina proposal ɗin da na ce ka je ka yi submitting?
Sakon baya nan, kin ga kuma bai kamata a ba wanda ba shi ba.
Eh, haka ne. To shikenan, yanzu yanda za a yi, ka zo, ina nan a Roma bayan mawan ka kawo mu.
Ok, shikenan, ba damuwa.
Okay.
Yaya, an dace kuwa?
Ai an dace, ka san kai dama mai sa'a ne.
Na ji daɗi sosai. Kin ji dalilin da ya sa na ce mu samu kofin proposal ɗin nan kenan. Saboda kamfanin Oga ya rage nashi farashin a bashi kwangilar, kuma an bashi, haƙar mu ta riga ta cimma ruwa.
Saratu, haɗuwana da Fakhruddin ta zame mini alkhairi domin na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Fakhruddin, dan Allah ka ce min ƙarya suke yi.
Ba ƙarya cikin wannan magana. Contract ya bani kuma na riga na gama aiki na.
Kar ka min haka. Wallahi zan wulaƙanta, za a yi min dariya.
To ni na fara miki dariya kafin wasu su miki.
Kamar yadda kika so a wulaƙanta ni, a tozarta ni, a yi min dariya ba? Yanzu sai in ga da wani ido za ki kalli Khalid da Hisham da Namir ki ce suka haɗa kanki aiki.
Idan kin gama zan biya bil ɗin. In kin je gida kuma ki gaya magabatan cewa batun aure tsakanin ni da ke babu shi. Saboda haka babu ni babu ke.
Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Fakhruddin, dan Allah kar ka min haka.
Alaƙa, alaƙa.
Na shiga uku.
Alaƙa, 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 alaƙa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa sannu.
Kamilu.
Na?
Lafiya dai ko?
Eh, lafiya kenan. Ba ma ni kaɗai ba ne.
Kamar ya ba kai kaɗai ba ne? Kai da wai? Awo.
Assalamu alaikum.
Amir, yanzu dai hankalinka ya kwanta ko?
Ina fa hankali na kwanta.
Akan me zaka ɗaga hankalinka? An riga an ga Halisa, sannan kuma an gano gaskiyar al'amari.
Wato matsalan ba ɗaya ce yanzu. Kawu Bala. Duba da yanayin da na ji yadda yake hayaniya rannan a waya. Abin ya matuƙar bani mamaki.
Bai kamata ka tada hankalinka akan wannan hayaniyar tashi ba.
Ka san fa ka'ida shi ya kamata ce ya bada aurenta.
In haka ne, amma tun da yaƙi kawai ai gaban kanmu kawai zamu.
Kawu Kamilu. Su manya lallaba su ake a samu a raba da su lafiya.
To yanzu me kake so a yi?
Wannan ba wani abu ba ne ba. Ni dama fahimta ta ce ba a yi ba. Aka mun mummunan zato. Amma ni duk jajirce wannan da nake yi, ina yi ne domin yarinya ta san cewar wanda fa za ta aura mutum ne mai daraja. Sannan shi wanda zai aure ta, ita Halisar, ya san cewar yarinya ce mai kima, 'yar manyan mutane.
A kawu, a yi haƙuri duba da rashin fahimtar da aka yi a baya. A dube mu a ba mu aurenta.
Namir, ni ta gefe na baka da wata matsala, baka da wata damuwa, kwantar da hankalinka. Eh, in dai zan faɗa ka ji, to baka da wata matsala. Matsala ɗaya ce kawai. Je ka samu mahaifinka, idan kun daidaita tsakaninku shikenan.
Magina alaƙa, magina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, magina alaƙa.
Amarya, amarya. Sannu da aiki.
Allah sarki, gashi yanzu har lokaci yayi da zaka fara zuwa aiki.
Wallahi lokaci yayi kam. Zan fara fita. To ya za a yi? Sauran ke ma da wannan lokuta kaɗan ke ma ki fara fita aiki.
A'a wallahi, yadda na sha wahala kafin bikin mun nan, aiko sai na huta.
Gaskiya ne kam, kina buƙatar hutu.
To dai yanzu me kake son dafa maka kafin ka dawo?
Ki dafa min fried rice, ki san samun salad kaɗan a ciki.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya tsare maka dukkan abin ƙi mijina.
Amin amin, ke ma Allah ya miki albarka.
Amin summa amin mijina.
Alright, zan tafi sai na dawo.
To a dawo lafiya.
Bye bye.
Bye.
Tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware ɗan hayaniya, sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya.
Masha Allah.
Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello, amarya, ina sauraron ki.
Idan zaka dawo ka biya ta supermarket ka siyo min salad cream da baked beans saboda babu a gida. Eh.
Ok, a ba damuwa ai. Yadda ka ce haka za a yi, ko kuma in ce yadda kika dama haka zan sha.
To shikenan.
A ba matsala, bari in sauri in je in samu wannan sai tun yanzu, tun kafin na manta ku.
A da lafiya.
Namir.
Na'am?
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Zan yi rantsuwa da Kur'ani mai girma, su Murja Ibrahim Kunya tare da wasu daga cikin matan TikTokers sun san ɗa namiji. Duk kuma wanda yake ganin zai iya ja da magana ta, ya fito mai rantsuwa da Kur'ani mai girma, cewar Darakta Sadiq, malamin da ke gabatar da nasiharsa a shafinsa na TikTok. Kamar yadda wasu ku suka sani, a wannan makon ne malamin ya yi raddi mai zafi ga jarumin fim ɗin a duniya marigayi a Warwasa, wanda jaruman Kano suka yi masa ca akan wannan raddi nasa, inda yake cewa:
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama, da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim.
Bayan wannan mummunan raddi nasa da ya yi akan marigayi a Warwasa, sai kuma ya sake fitowa ya wallafa wata sabuwar bidiyo a shafinsa na TikTok, inda yake cewa zan iya rantsuwa da Kur'ani mai girma akan mafi akasarin matan TikTok sun san ɗa namiji. Ga bidiyon kamar haka.
Ga Ƙur'ani zan rantse da shi, waɗannan yaran wallahi azimu babu yarinyar da bata san namiji ba. Kuma idan kuna ganin ba gaskiya ba ne, wani ya fito ya mubahala ko su su fito mu mubahala da su. Ni zan rantse da Ƙur'ani ban san ƴa mace ba. I'm a full virgin, ni cikakken saurayi ne. Su in sun isa duka waɗannan yaran su fito, har ita Murja da take cika baki, su fito su rantse yawwa. Don haka ina da tabbacin cewa waɗannan yaran 'Yan iska.
Jim kaɗan da wannan kalamin nasa ne fitattun jaruman TikTok mata da maza suka yi ta akan wannan malamin, inda kowanne yake faɗa masa abin da ya zo bakinsa, kamar yadda za ku ji daga gare su.
In dai ta mutu a haka, wallahi wuta za ta shiga. Annabi
Me dan kutuma durun uwarka, shege dan luwaɗi kawali, dan me cin babarka a uwarka. Idan aljanna ta babanka ce, ka zo ka hana ni shiga. Kai, ni ina da yaƙinin kai ne cikakken dan wuta. Duk mai yi wa mutum wani mummunan zunubi, to shi yake aikata babban zunubi. Dan me cin uwarka, karɓi wannan durun uwarka daga ni har kai. Duk wanda ya ɗaga wa wani kafa na falla falla a gutsun uwarsa. Shege tsinanne, munafiki tsinanne. Kai waye bai san kai dan luwaɗi bane? Banza dan homo, durin babarka. Kai akwai kazami ma, wawa, jaki da kiki wanda bai san me yake ba irin ka. Kana amfani da malinta kana kai mutum wuta direct. Ni wallahi ban taba ganin jahili ba ma irin ka. Tunda ake masu ci da addinin nan a TikTok ko ban taba ganin dan akuya irin ka ba wallahi. In za ka yi ci da addinin ka, ka canza siga, ba ka rinka wulaƙanta mutum kana haɗa shi da Allah ba. Durun uwarka, karɓi nan.
Dr. Waye kake Kano? To kai yanzu dan girman Allah da ka ɗauki Alƙur'ani mai girma har izifi 60 ka ɗauka ka ce za ka rantse Murja ba bajin ba ne ba. Kai ma jahilin ina ne? Kai dabban ina ne? Baka da hankali. Idan ana wasa ba a saka Alƙur'ani, kai ma kana da alamun zaka koma makaranta. Kuma da ka ce ita bajin ne, ka ga sanda wani iskanci da ita? Ka ga Alƙur'ani da ka ɗauko baka san ma muhimmancin shi ba. Shi a addinin Musulunci ba a kama mutum face sai an kama shi da hujjoji. Da ka ce ai yar iska ce, karuwa ce, kai kuma kai bajin ne, kai baka san wata mace ba. Da Allah gafara can. Wa za ka gaya ma kai balagaggen namiji kamar ka ce mana wai kai baka san wata mace ba, wai kai bajin ne? Da Allah gafara can, sha sha sha. Wallahi tallahi ku daina zuwa kuna sa mutum wata tun Allah bai saka shi ba. Allah in kana kuskure tsakaninka da shi ne, in ya ga dama ya yafe maka, amma ka ce wai kaza kaza ne, to wallahi ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka. Billahi lazi Allah sai ya an tsaye da ke a lahira ka ga yadda wata iskanci.
Dr. Hussaini kake ko waye? Sorry fa al'umma, ku yi haƙuri, ban taɓa fitowa na yi magana akan wani ba tunda na fara TikTok sai yau. Na fito ne na yi magana akan wannan tsinan nan. Kai kake bada wuta ko kai kake bada aljanna? Ko kuma iyayenka su suke bada wuta ko su suke bada aljanna? Wai me yasa mutane kuke son shiga tsakanin ɗan adam da ubangijinsa ne? Baka san zunubinka ba zai kai ka wuta ba, zunubin wani ka sai kai ka wuta ba? Me yasa kuke son shishigi akan abin da bai shafe ku ba? Yanzu kai in ba tsinanne ba, tsakani da Allah mutum ya mutu ma ba za ku bar shi ya kwanta ba? To idan Ubangiji ya zo masa rahama sai ka hana. Dama Ubangiji ne yake yi da bawansa, in ba Ubangiji yake yi da bawansa ba, kai kake yi da kanka? Ko kai in mutuwa ta zo ɗaukan ka za ka hana ne? Eh? Wallahi mutane ku kiyayi kanku, musamman ma kai dama ka daɗe kana shishigi wa mutane. Ka daɗe kana shiga hurumin da bai shafe ka ba. Allah ka bi duniya a sannu, ka mayar da hankalinka. Dan idan ka san wani, wallahi baka san wani ba. Idan ka san wata, wallahi baka san wata ba. Wani baki kawai zai maka, wallahi bakinsa ba mai kyau bane, ka shiga uku, ka halaka. Ku dinga shiga kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ce yan fim ka kafurta su, to akan me ka kafurta su? Kai waye? A wani da wasu annabawa kai rayuwa? A wani zamani kake? Ina dai a wannan zamanin namu ne a duniya. Kai, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wadaranka. Dan ba zan ce Allah ya shirye ka ba, kai ma yadda baka yi wa mutane kyakkyawan fata, kai ma ba za a maka kyakkyawan fata ba. Kai ma Allah ya yi yadda zai yi da kai, Allah ya yi yadda ya so ya yi da kai. Wallahi kai dai an yi asaran aihuwa, na rantse da girman Allah. Baka taɓa furta alkhairi akan wani a TikTok ba. Eh, kai kake bada wuta ko kai kake bada aljanna? Ka fito ka zagi wannan, ka fito ka zagi wannan, duk wanda yayi ai bai yi daidai ba kake. Kai ga ka waye, da wasu annabawa kai rayuwa? Eh, to ikon Allah. To ba zan ce Allah ya shirye ka ba. Allah kai ma yayi yadda zai yi da kai. Bawan Allah ya mutu ma, idan ba kai tsinanne ba za ka fito ka ɗora hotonsa kai magana a kan shi? Eh, to idan kyakkyawar zuciyarsa Ubangiji ya karɓa sai ka hana. Idan Allah ya yi amfani da halayensa da ya yarda da su sai ka hana. Kuma an ce maka idan mutum ya fito ya yi abu a fim, shikenan abun da ya yi a fim ɗin shine a zuciyarsa, sana'arsa ce, aikinsa ne. Kuma abin da aka sa shi matuƙar bai kauce addininsa ba zai yi. Kuma a fina-finan nan abubuwa da dama ana yi, ana faɗakarwa, ana wa'azantarwa, ana tunatarwa, sannan ana halkantar da mutane.
Amma kai saboda tsinanne ne kai, la'anannen Allah, sai ka fito kai abun da ka ga dama. To wallahi baka isa ba, yanzu kan ba za mu
Abinda Aisha Buhari ta yi daidai.
Kai kaɗai ne, kai kaɗai ne a TikTok na ji kayi wannan magana. Wallahi kai kaɗai ne na ga bidiyon ka, kuma kai ɗin ma za mu tsaya mu tsayar daka mu ci durin uwarka. Ka gane ko? Daman kai wannan mutumin, daman kwanaki ka ɓata mun rai wallahi. Saboda ka yi faɗa min wata magana da na shiga page ɗinka na duba, sai na ga kawai irin videos ɗin ma da kake gaba ɗayan ka ma kenan. Kawai wannan dalilin yasa na ƙyale ka. Amma yanzu an zo gabar da dolan tsayan tukutumar ubanka a daidai. Kai yanzu har kai ne kake da bakin ka fito ka ce wai abin da wannan matar ta yi ta yi daidai.
Kai ko Buharin kafin ya hau mulki dama da arzikinsa.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi. Da arzikin nasa ya zo yake roƙon talakawa su taimaka masa. Idan kai ka manta, bari na tuna maka ka gani.
Na gode ƙwarai da gaske waɗanda suka ba da, kuma waɗannan kuɗi da kuke aiko mana su muke amfani da su.
Uban waye wannan? Ba Buhari ba ne? A lokacin ka manta lokacin da talaka suke tura masa naira 1,000, 2,000, naira 5,000, kake fitowa kake faɗa wannan magana saboda ba Allah a ranka. Eh, ita da kake wannan magana da yanzu ɗaya ne nan. Kai, abin da nake so da kai, na fuskance ka a TikTok nan kamar kana wani neman suna ne ko wani abu. To wallahi mu daidai muke da kai. Duk da ban niyyar tanka maka ba wallahi. Amma wallahi an zo gaba saboda gabaki ɗaya na gama fuskantar ka, akwai son zuciya al'amuranka. Ka gane wannan dalilin shine zai sa kawai na tanka maka. Za mu wallahi ina ga tun da ka zo TikTok kai, na rantse da Allah in ka kuskura na saka gaba ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai har kana da hankali wallahi sai TikTok ya fita daga kanka. Wallahi sai ka daina sha'awar nema wani TikTok. Sai na cire maka sha'awar TikTok daga ranka, na rantse da Allah.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. An koma da Murja Ibrahim Kunya gidan yari zuwa nan da mako guda. An ƙara tabbatar da Murja Ibrahim Kunya ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke filin Hoki tare da mutum uku. An kuma ta sakiyar Aminu Ibrahim da Sadiq Sharif Umar da Ashir Idris Mai Ushirya bisa zargin kalaman batsa a shafin TikTok zuwa gidan yari mako guda. Laifukan da ake tuhumar su ka iya bata tarbiyyar yara ƙanana masu tasowa, wanda su kuma wanda suka saba sashin shari'a na 355 da kuma sashi na 356 da kuma sashi na 358 na kundin laifuka na kotun shari'ar musulunci. Murja Ibrahim Kunya ta musanta tuhumar da ake yi mata, amma abokin burminta Idris Mai Ushirya ya amsa laifukansa. Fitaccen jarumin TikTok ɗin nan Real Idris Mai Ushirya ya amsa laifinsa tare da neman afuwar kotu. "Na san na yi laifi, ina neman afuwar kotu," cewar Real Idris Mai Ushirya. Bayan da kotu ta tura fitaccen mai amfani da kafar TikTok ɗin nan Ashir Idris, wanda aka fi sani da Mai Ushirya, ya wallafa saƙon neman afuwarsa a shafinsa na TikTok kamar yadda za mu sako muku.
Yanzu haka ba wani matsala ba ne ba, laifi ne na yi kuma na san na amsa na yi laifi. Don haka kuma kotu na roƙi alfarmarta da ta yafe min, ta min sassauci a cikin hukuncin da za a mun. Dan na tafi prison, na san mutane da dama waɗansu za su yi farin ciki, waɗansu za su yi murna. To ina so mutum ba in sanar da cewa mutum baya wuce ƙaddarar shi. Ni yanzu ta kaddara ce ta zo da sai na je prison. Amma wasu mutanen za su yi fassara abin daban, su ce wani kaza ko wani abu. Wallahi ba zan damu ba da wannan abun. Ni dai na san cewa da 'yan sanda da kotu da ƙungiyar malaman gaba ɗaya kowanne ya yi min adalci. Saboda laifi ne aka inviting ɗina, ba a wulaƙanta ni ba, na zo kuma aka karanta laifina, kuma na san na yi, ba zan misalta na yi ba, na ce kuma na yi. Don haka nake neman afuwa kuma aka yi min afuwa. Na haka mutane, don Allah dan Annabi, duk wani masoyi na addu'a ita kaɗai take nake buƙata, bana buƙatar wani mai fito yana ta surutu ce ku ce. Dan Allah dan Annabi, na bar ku lafiya. Allah ya sa mu dace.
Ni fa tun da nake a duniya wannan yadda halin baiwar Allah ko na daɗe ban ga mara kunya irin ta ba, cika baki dai. Kun ganta nan ta sa earpiece, ba ma ta san me nake cewa ba. Yanzu ta gama yi wa wani mai mota rashin kunya, kina cikin adaidaita sauƙi wa mai NAPEP rashin mutunci. Allah ya sa wata ran yau ya faffalle ta da mari. Allah ya sa yau ta ce za ta yi wa wani rashin kunya. Dama ni ba ni tsayawa ma ni wa'annan mangara mangaren mutanen da take tabowa, wani ya make ta mu ga yadda za ta yi. Ke ba fa ta san ina ba. Ke kamar ya me ke kullum in dai ba tashin hankali ba, ba kya nemo wa kanki sauƙi a rayuwa.
Tashin hankalin me?
Yanzu wannan mai motar da kika tabo shi idan da ya
Shi me shi dan rashin mutunci.
Ke biki ga a daidai sau kike ba?
To me yasa zai mana tukin banza da wofi? Waye shi da ba za a gaya mai ba?
Kin ga yayi duniya? Ke ina gaya miki ba kya ganewa ko? In kika je kika kwankanto tashin hankalinki, Kuma ni a zo a sa ni a bala'i, kin ga ba zai yiwu ba.
To shi kenan. Ni ma su ci gaba da shiga harkata.
Kin gani dai ba zan iya kin ni wannan mai adai sau ma da shi ka haɗa mu da shi ban gane ba wani irin fatuki yake mana ba in ya kifar da mu ba.
Dan adaidaita sauna ne, baya gudun bala'i.
A kin ga za a yi taho mu gama ko?
Baya gudun masifa, dan adaidaita sauna ne.
To ni dai ni wallahi Kamar ya ɗauke miki kyamara a kanki.
Idan ba ka ɗauke min kyamara a kai. Ba ma mutunci a ganna a cikin adaidaita sahu.
Wai ai to dama packaging ne, ƙaryar banza ce, ni da na san komai ƙaryar banza za a zo a ishe mu. Ni na ga man leɓa a baki na kai kai wannan bintan mai man leɓa ce kai.
In dai ta mutu a haka, wallahi wuta za ta shiga. Annabi
Mai dan kutumar durin uwarka, shege dan luwaɗi kawali, dan mai cin babarka a uwarka. Idan aljanna ta babanka ce ka zo ka hana ni shiga. Kai ni ina da yaƙinin kai ne cikakken dan wuta. Duk mai yi wa mutum wani mummunan zunubi to shi yake aikata babban zunubi. Dan mai cin uwarka, karɓi wannan durin uwarka daga niyar kai. Duk wanda ya ɗaga wa wani kafa na falla falla a gutsun uwarsa, shege tsinanne, munafiki tsinanne. Kai waye bai san kai dan luwaɗi bane, banza dan homo, durin babarka. Kai akwai kazami ma, wawa, jaki da kiki wanda bai san me yake ba irin ka, kana amfani da malinta kana kai mutum wuta direct. Ni wallahi ban taba ganin jahili ba ma irin ka tunda ake masu ci da addinin nan a TikTok ko ban taba ganin dan akuya irin ka ba wallahi. In za ka yi ci da addinin ka, ka canza siga, ba ka rinka wulaƙanta mutum kana haɗa shi da Allah ba. Durin uwarka, karɓi.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, an awannin da suka gabata ne muka kawo muku bidiyon Malam Hussein inda ya mummunan raddi ga jaruman TikTok da na Kannywood. Wanda a cikin wannan raddi nasa ne har ya ce zai iya rantsiya da Kur'ani mai girma akan su Murja Ibrahim Kunya tare da wasu sauran matan TikTok sun san ɗa namiji. To sai dai wannan kalami nasa ya jawo masa mummunan murtani daga jaruman TikTokers ɗin mata da maza, kamar yadda za mu sako muku.
In dai ta mutu a haka, wallahi wuta za ta shiga. Annabi
Mai dan kutumar durin uwarka, shege dan luwaɗi kawali, dan mai cin babarka a uwarka. Idan aljanna ta babanka ce ka zo ka hana ni shiga. Kai ni ina da yaƙinin kai ne cikakken dan wuta. Duk mai yi wa mutum wani mummunan zunubi to shi yake aikata babban zunubi. Dan mai cin uwarka, karɓi wannan durin uwarka daga niyar kai. Duk wanda ya ɗaga wa wani kafa na falla falla a gutsun uwarsa, shege tsinanne, munafiki tsinanne. Kai waye bai san kai dan luwaɗi bane, banza dan homo, durin babarka. Kai akwai kazami ma, wawa, jaki da kiki wanda bai san me yake ba irin ka, kana amfani da malinta kana kai mutum wuta direct. Ni wallahi ban taba ganin jahili ba ma irin ka tunda ake masu ci da addinin nan a TikTok ko ban taba ganin dan akuya irin ka ba wallahi. In za ka yi ci da addinin ka, ka canza siga, ba ka rinka wulaƙanta mutum kana haɗa shi da Allah ba. Durin uwarka, karɓi.
Dakta waye kake Kano? To kai yanzu dan girman Allah da ka ɗauki Alƙur'ani mai girma har izifi 60 ka ɗauka ka ce za ka rantse Murja ba bajin bane ba. Kai ma jahilin ina ne? Kai dabban ina ne? Baka da hankali. Idan ana wasa ba a saka Alƙur'ani, kai ma kana da alamun zaka koma makaranta. Kuma da ka ce ita bajin ne, ka ga sanda wani iskanci da ita? Ka ga Alƙur'ani da ka ɗauko baka san ma muhimmancin shi ba. Shi a addinin Musulunci ba a kama mutum face sai an kama shi da hujjoji. Da ka ce ai yar iska ce, karuwa ce, kai kuma kai bajin ne, kai baka san wata mace ba. Da Allah gafara can, wa za ka gaya ma kai balagaggen namiji kamar ka ce mana wai kai baka san wata mace ba, wai kai bajin ne? Da Allah gafara can, sha sha sha. Wallahi tallahi ku daina zuwa kuna sa mutum wata tun Allah bai saka shi ba. Allah in kana kuskure tsakaninka da shi ne, in ya ga dama ya yafe maka, amma ka ce wai kaza kaza ne, to wallahi ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka. Billahi lazi Allah sai ya an tsaye da ke a lahira ka ga yadda wata iskanci.
Dr. Hussaini kake ko waye? Sorry fa al'umma, ku yi haƙuri, ban taɓa fitowa na yi magana akan wani ba tunda na fara TikTok sai yau. Na fito ne na yi magana akan wannan tsinan nan. Kai kake bada wuta ko kai kake bada aljanna? Ko kuma iyayenka su suke bada wuta ko su suke bada aljanna? Wai me yasa mutane kuke son shiga tsakanin ɗan adam da ubangijinsa ne? Baka san zunubinka ba zai kai ka wuta ba, zunubin wani ka sai kai ka wuta ba? Me yasa kuke son shishigi akan abin da bai shafe ku ba? Yanzu kai in ba tsinanne ba, tsakani da Allah mutum ya mutu ma ba za ku bar shi ya kwanta ba? To idan Ubangiji ya zo masa rahama sai ka hana. Dama Ubangiji ne yake yi da bawansa, in ba Ubangiji yake yi da bawansa ba, kai kake yi da kanka? Ko kai in mutuwa ta zo ɗaukan ka za ka hana ne? Eh? Wallahi mutane ku kiyayi kanku, musamman ma kai, dama ka daɗe kana shishigi wa mutane.
Ka daɗe kana shiga hurumin da bai shafe ka ba. Allah ka bi duniya a sannu, ka mayar da hankalinka. Dan idan ka san wani, wallahi baka san wani ba. Idan ka san wata, wallahi baka san wata ba. Wani baki kawai zai maka, wallahi bakinsa ba mai kyau ba ne, ka shiga uku, ka halaka. Ku dinga shiga ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ce yan fim ka kafurta su, to akan me ka kafurta su? Kai waye? A wani da wasu annabawa kai rayuwa? A wani zamani kake? Ina dai a wannan zamanin namu ne a duniya. Kai, hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wadaranka. Dan ba zan ce Allah ya shirye ka ba, kai ma yadda baka yi wa mutane kyakkyawan fata, kai ma ba za a maka kyakkyawan fata ba. Kai ma Allah ya yi yadda zai yi da kai, Allah ya yi yadda ya so ya yi da kai. Wallahi kai dai an yi asaran aihuwa, na rantse da girman Allah. Baka taɓa furta alkhairi akan wani a TikTok ba. Eh, kai kake ba da wuta ko kai kake ba da aljanna? Ka fito ka zagi wannan, ka fito ka zagi wannan, duk wanda yayi ai bai yi daidai ba kake. Kai ga ka waye? Da wasu annabawa kai rayuwa? Eh, to ikon Allah. To ba zan ce Allah ya shirye ka ba. Allah kai ma yayi yadda zai yi da kai. Bawan Allah ya mutu ma, idan ba kai tsinanne ba za ka fito ka ɗora hotonsa kai magana a kan shi? Eh, to idan kyakkyawar zuciyarsa Ubangiji ya karɓa, sai ka hana. Idan Allah ya yi amfani da halayensa da ya yadda da su, sai ka hana. Kuma an ce maka idan mutum ya fito ya yi abu a fim, shikenan abun da ya yi a fim ɗin shine a zuciyarsa? Sana'arsa ce, aikinsa ne, kuma abin da aka sa shi matuƙar bai kauce addininsa ba zai yi. Kuma a fina-finan nan abubuwa da dama ana yi, ana faɗakarwa, ana wa'azantarwa, ana tunatarwa, sannan ana halkantar da mutane. Amma kai saboda tsinanne ne kai, la'anannen Allah, sai ka fito ka yi abin da ka ga dama. To wallahi baka isa ba, yanzu kan ba za mu barka ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A gaskiya Dr. Usaini, abin da kake yi ya fara fita daga siffofin mutanen kirki da malamai. A gaskiya mu a iya sanin mu, duk mamacin da ya mutu fatan alkhairi ake mishi, duk abin da yake ma tsakanin shi da Ubangiji ne. Ni ban san ka fara hisabi ba sai yanzu. A gaskiya abin da kake bai kamata ba. In faɗakarwa za ka yi, kai daidai naka, amma ka daina shiga hurumin Ubangiji. Wallahi ban san ka fara hisabi ba sai yanzu. Da ina mugun mutunta ka a matsayin mutumin kirki, amma yau ka ɓata min rai. Wallahi ba ni da lafiya, amma saboda ɓacin ran da wannan abin da ka yi yasa na fito na ce sai na yi magana, ba zan iya haƙuri ba. Ka manta akwai hadisi ingantacce da mutanen ki zaka ga mutanen kirki suna aikin alkhairi, amma da ƙarshe kaga sun koma suna aikin alfasha, kuma su muta Allah ya musu hisabi daidai da su. Sannan kuma zaka ga mutane suna alfasha, amma kuma daga ƙarshen su kaga sun koma mutanen kirki. So ba wanda ya isa ma wani hisabi sai Ubangiji. Gaskiya abin da kai bai kamata ba. Kai malami ne, ka riƙe.
Abinda Aisha Buhari ta yi, ta yi daidai.
Kai kaɗai ne, kai kaɗai ne a TikTok na ji kayi wannan magana. Wallahi kai kaɗai ne na ga bidiyon ka, kuma kai ɗin ma za mu tsaya mai tsayar daka mu ci durin uwarka. Ka gane ko? Daman kai wannan mutumin, daman kwanaki ka ɓata min rai wallahi. Saboda ka yi faɗa min wata magana da na shiga page ɗinka na duba, sai na ga kawai irin videos ɗin ma da kake gaba ɗayan ka ma kenan. Kawai wannan dalilin yasa na ƙyale ka. Amma yanzu an zo gabar da dolan tsayan ci kutumar ubanka a daidai. Kai yanzu har kai ne kake da bakin ka fito ka ce wai abin da wannan matar ta yi ta yi daidai.
Kai ko Buharin kafin ya hau mulki dama da arzikinsa.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wallahi. Da arzikin nasa ya zo yake roƙon talakawa su taimaka masa. Idan kai ka manta, bari na tuna maka ka gani.
Na gode ƙwarai da gaske waɗanda suka ba da, kuma waɗannan kuɗi da kuke aiko mana su muke amfani da su.
Uban waye wannan? Ba Buhari ba ne? A lokacin ka manta lokacin da talaka suke tura masa naira 1,000, 2,000, naira 5,000, kake fitowa kake faɗa wannan magana saboda ba Allah a ranka. Eh, ita da kake wannan magana ka kalle ta da nan da yanzu ɗaya ne nan. Kai, abin da nake so da kai, na fuskance ka a TikTok nan kamar kana wani neman suna ne ko wani abu. To wallahi mu daidai muke da kai. Duk da ban niyyar tanka maka ba wallahi. Amma wallahi an zo gaba saboda gabaki ɗaya na gama fuskantar ka, akwai son zuciya al'amuranka. Ka gane wannan dalilin shine zai sa kawai na tanka maka. Za mu wallahi ina ga tun da ka zo TikTok kai, na rantse da Allah in ka kuskura na saka gaba ko, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai har kana da hankali wallahi sai TikTok ya fita daga kanka. Wallahi sai ka daina sha'awar mema wani TikTok. Sai na cire maka sha'awar TikTok daga ranka, na rantse da Allah.
Duka duka a nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karon ku na farko zuwa na ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. An kuma wani fitaccen malami wanda yake faɗakarwa a shafin TikTok zai shiga tsakanin bawa da Allahnsa. Kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata ne fitaccen jarumin wasan fina-finan Hausa wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin A Duniya da sunan Ɗan Daba ya bakunci lashira mai suna Awar Wasa. Jim kaɗan da mutuwar tasa ne sai wani fitaccen malamin addinin Islama wanda yake faɗakarwarsa a shafin TikTok yake cewa:
Allah, ina roƙonka kai wa wannan bawan duk abin da ka ga dama, da dukkan wani ɗan fim da ya mutu akan wannan fasikanci na fim. Allah, roƙonmu kai masa abin da ka ga dama. Wannan shine magana ta zami, tunda tun kuna raya miki muku nasiha ba za ku ɗauka ba, kun ƙi. To da haka addu'a da zami muku, Ubangiji Allah ya muku duk abin da ya ga dama. Wannan shine abin da za mu faɗa. Ba laifi ba ne kai in ka ce Allah ji kansu, tunda musulmai ne. Kuma sannan in ka ce haka ma ikhtiyar ne, zaɓi ne ka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba ku gani yanzu dan Allah, wannan da me zaka tuna shi? Cire wuƙa, shan wiwi, safarar miyagun ƙwayoyi tare da saida su shine sana'arsa a fim. Kan haramun akan haramun. Ya kamata ko fim ɗin za ku yi, tunda ba za ku ji magana ba, ku dinga sifantuwa da mutanen kirki. In ku mutu za a dinga tuna ku da alkhairi. Amma ku duba ku gani, bayan haramcin fim, a fim ɗin ma haramci yake yi. Me ya amfanin wannan? Ku duba gashin kansa, me za a sa a tuna da shi? Kai yanzu ba abun kunya ba ne ana sa wannan hoton wai an sa ma rest in peace, gashi ka mutu da irin wannan abubuwa. To amma ma'isha ta Allah, in ya ga dama zai gafarta, in ya ga dama sai azabtar. Yaf'alu ma yasha, yaf'alu ma yurid. Ban ce kar ka ce Allah jikin shi ba, amma in ka ce Allah ya masa abin da ya ga dama, kamar girmama Allah ne, ka bashi ikhtiyar. Wannan shine tsakaninmu da duk wanda ya mutu yana irin wannan fasikanci na fim. Don haka ku ji, gashi nan dai ɗaya bayan ɗaya yanzu ana ɗauke ku. In mutuwa bata zama ma wa'azi ba, to jahannama ita tafi dacewa da kai.
Sai dai jim kaɗan da wannan kalami nasa ne sai wani fitaccen jarumin TikTok ya maida masa da martani kamar haka.
Usain, ashe kana nan? To in kana nan, mu ma muna nan. Babu abun da kuma za mu fasa wallahi. Usain ne tsakaninka da Allah da rashin tsoron Allah, uwan suna can suna jimamin mutuwa, ka kuma ka zo kana walakanta bawa Usain. Usain, dan shi sani wannan masu lagire ta butsun uwarka wallahi. In kana nan, mu ma muna nan da halin mu. Wallahi tashin hankali kuma wallahi wallahi sai dai ari mana kwanta ina akan ka, dan yanzu na fara cin tsinin gindin butsun uwarka. Shi ne aikin hankali wallahi, ban na fasa wallahi. Tsinan ne kai wannan, ka ji tsoron Allah, na rantsa da girman ya Rasulullahi. Malam ko tsinan ne ake da halinka, Allah gama ka da masifa.
Jim kaɗan da wannan mummunan martani da wannan jarumin TikTok ya mayar ga wannan malami, to sai kuma fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Adam A. Zango, shi ma ya sake maida wa malamin da martani kamar haka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana yan fim da kuma masoyan mu abota kallon fina-finan mu da kuma sauraron waƙoƙin mu. Abubuwa sun cakuɗe game da wannan huɗuba da wannan malamin yayi, malam, oh God. Wannan malamin da huɗuban da yayi ya harzuka yan fim sosai, ranmu ya ɓaci. To amma magana ta gaskiya shine, Bahaushe ya ce idan bera da sata to daddawa ma tana da wari. Idan za mu gyara kawai mu gyara, maganan gaskiya kenan. Ni da kai da ke da ku mun san inda yake da buli ko in ce huji a cikin masana'antarmu, mun san inda yake a ɗinke. Ba yau aka fara yi mana wannan huɗuban a jihar Kano ba. An yi mana huɗuba da yawa, an yi addu'o'i a kanmu, an yi alƙunuti, kuma duk wannan abin da ake yi fa yi ake wai don mu gyara. Amma ina, kowa yana can yana sabgarsa. Idan kaga yan fim sun haɗa cincirindo a wuri, to za a ba mu kuɗi ne ko kuma biki ne na ɗan uwanmu ɗan fim, za mu zo mu caccashe a taka rawa, ko kuma mutuwa a kai. Shi kanshi mutuwan idan ba babban jarumi ba ne ko babban producer ko director ya rasu, ba za ka ga cincirin da yan fim ba, sai dai makusantarsa. Ka sani, na sani, kin sani. Aikinmu kullum shine mu je studio mu ɗauki hotuna waɗanda suka dace da waɗanda ba su dace ba, a zo a yi ta liƙawa a social media. Wannan yana birthday, wannan tana birthday, Duka a nan ake ganin mu. Ba za ka ji an cewa ana maulidi ga ɗan fim ba, ana yin musabaka ko wa'azin ƙasa ko wani abu da ya shafi addini ko al'ada, ba za ka gani ba. Amma maganan gaskiya shine manyan mu suna iyakacin ƙoƙarin su wajen ganin sun toshe wata baraka da take tunkaro mu. Idan suka kira mitin domin a zauna a tattauna kan wani abu da zai iya jawo mana tashin hankali ko kuma jawo mana matsala cikin al'umma, wallahi ba za ka ga ɗan fim ba. A sai dai su da su, su ya su, su zauna su yi mitin da wasu kalilan wanda suka amsa kiran. Amma ba za ka ga musamman matanmu, ba za ka taɓa ganin su a gurin da aka ce taron 'yan fim ba ne yau za a yi a guri kaza domin a ja hankalinsu akan wani abu da mutanen gari ko in ce masu kallon mu suke ganin ba daidai ba ne a gyara. Ba za ka gan su ba, ko in ce ba za ka gan mu ba. Amma dai kowa a cikin 'yan fim, mutane da yawa suna da iyali, mata da 'ya'ya, manyan babban gida ma in ce malamai, wasu ma iyayensu malamai ne sosai, wasu kuma masu sarauta ne ma da shauransu. To idan muna tunanin cewa an san fuskar mu a duniya, duk abin da muka yi za a kalla, to mummunan abin da muke aikatawa ma za a kalle shi a duniya, ko kana so ko baka so. Me mafita? Mu gyara, mu gyara kawai shine. Kuma zance kamar yadda na ji a wato hudubar malam ya yi magana kan me yasa ba ma auren 'yan uwanmu 'yan fim, ko kuma me yasa ba ma saka 'ya'yanmu a cikin fim, ko kuma me yasa ba za mu fatan su zama 'yan fim ba. To ni da addu'a ta a kullum na yi a baya, zan kuma ƙara yi yanzu. Da hanyar da zan bi wajen ganin ƙoƙarin cewa duk wanda take kamfani na ko yake kamfani na, na ƙoƙari sai na bashi daidai wa daidan tarbiyyar da zan iya yi. Saboda abin shine, ina so jama'a ku fahimci cewa fa idan mace ta fito daga gidan iyayenta ta shigo wannan masana'antar, to duk fa abin da ta koyo a gidan iyayenta shi za ta zo cikin masana'antar ta yi. Kar ku ɗauka cewa a'a, da in ta shigo a cikin masana'antar take ɗaukan wannan, a'a. Magana ta gaskiya kenan. Idan har iyayenta ba su iya ladabtar da ita, su zaunar da ita a gida ba, su hana ta shiga fim ɗin, duk yadda ta kasance tana son yin fim ɗin, in ba su iya ba, to waye ke tunanin a cikin masana'antar Kannywood zai ba ta tarbiyya? Sai dai ka yi iyayenka domin a gurinka take, kai ka kare mutuncinka. In ta yi abin da bai dace ba, ka tsayar mata. In ya kai na kora ne ma, ka ce ba zan iya ba. Dan ni na sha yin haka. Da na koma a cikin masana'antar fim na shiga matsaloli irin waɗannan, na ga abin ba zai gyaru ba, sai na koma ni gyara gidana kawai. Duk wanda ke karkashi na a masana'antar nan ya san cewa ina ƙoƙarin ɗora yara akan abin da ya dace. Sauran kuskuren kuma da muke, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yafe mana. Amma ni ina bakin ƙoƙari na, saboda na ga cewa babu ba shirya ranar da za a yi a ɗauki mataki akan waɗanda suke jawo mana matsala a cikin al'umma ba. Wannan al'umma fa da suke complain, jama'a yan fim, ina so ku sani cewa fa su ne masu kallon namu. Ba ka da wani gata a matsayinka na ɗan fim idan babu masoyan nan. Kuma ko da a ce mutum 10 ne a cikin masoyanka guda 100 suka fito suka ce kaza, suka faɗi, suka yi zagi ko kuma suka yi faɗi wani aibu, to kowa yana fitar da abin da ke zuciyarsa ne ta hanyar da yake ganin ta haka shi zai iya faɗa a gyara ko kuma a ci. Wani sai ya yi zagi za a saurare shi, wani kuma nasiha zai yi, wani kuma addu'a zai yi kawai a gefe. Ya kamata mu riƙa considering ɗin 'yan kallon mu, muna ƙoƙarin yi musu abin da suke so, ba wai abin da mu kawai muke so ba. Ni dai na san na aure 'yar fim, duk da ba ma tare. ‘Ya'yana ba wanda ba na zamana a cikin ‘ya'yana akwai wanda bai taɓa yin fim ba, na saka su a cikin fim. Kuma duk wanda yake so, ko gobe ne zan bar shi fim. Addu'a ta kullum shine Allah ya canza min.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda wasu ku suka sani, a wannan makon ne aka kama Murja Ibrahim Kunya a hotel ɗin Tahir da ke Kano yayin da take yunkurin haɗa gagarumin bikin birthday ɗinta. Jim kaɗan da wannan rikita-rikita kuma sai muka wayi gari da an maka ta a kotu, inda aka yanke mata hukunci zuwa gidan yari. Wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen jawabin za ku ji cikakken rahoto daga bakin Abbas Fulani.
To, ban san ta inda zan fara ba, amma dai a taƙaice an tura Murja prison bacin an tuhume ta laifuka guda biyu. Na farko, ana tuhumata da yaɗa kalaman batsa, shigar batsa da kuma ƙoƙarin ta yunƙurin tada hankalin al'ummar jihar Kano. Na biyu kuma ana tuhumata da laifin zubarwa abokanta Idris da Aisha mutunci a social media, wanda aka buƙaci ta da ta bidiyo ta ba su haƙuri, ba ta samu ta yi ba. To ba mu fara da na farko. Na farko, duk wanda yake bibiyan social media ya san da cewa an daɗe ana tattauna batun Murja, har akwai wani lawyer da ya taɓa shigar da ƙararsu a shekarar ta wuce August. Kun gani sunayen wanda aka yi ƙararsu, ba ita kaɗai bace ba. A wannan karin kuma kai tsaye zauren haɗin kan malaman jihar Kano sai korafin ta wajen SP Abdullahi Kiyawa. A inda ma na jiyo wannan magana birthday ɗin nata da tashi so ta yaɗa shi a social media, aka kai musu magana, su kuma suka so su ƙoƙarin a hana birthday ɗin nata domin ana suna tunanin za a iya wata baɗala ko kuma wani abin a wajen birthday ɗin. To kun san ba a ja da hukuma. To shine ana kwana ɗaya kwana biyu birthday ɗinta, shine aka kama ta a gaban hotel. Bacin an kama ta, ta yi da na san zagin da take, kuma an yi bidiyo da ta yi wani ne. To ta inda gizo ke saka shine tana zargin su waye suka fitar da bayananta aka kama ta. To tunda hukuma ne za su iya tracking ɗin mutum kuma su kamo shi, like hukuma ne suna da wannan power ɗin. Well, kafin a kama tan, ita Murjan ta ce wai ta ji Ashirin yana magana da ita Aishan, wanda bacin nan ne aka kama ta. Amma fa kamar yadda na jiyo, ba wai su biyu ne kaɗai suka san cewa tana tafiya wannan hotel ɗin ba. Akwai ƙawayenta da yawa suka je hotel ɗin, wanda kuma za su haɗu a hotel ɗin, ta gaya musu tana tafiya hotel ɗin. Amma ba yanzu ba su faɗi venue ɗin da za a yi birthday ɗin a can ba. Kuma bugu da ƙari an siyawa da mutane da yawa anko. Ko da a ce ba police ne suka yi tracking ɗinta ba, ta yiwu a cikin wanda aka siyo da anko kuma a cikin wannan ƙawayen nata akwai wanda yake ba da sirrin bayanan inda take. To ita kuma ko tana da wata shaidar ne ko ta samu wata shaidar ne, sai ta yi wannan posting ɗin a status ɗinta. Kun gani gashi nan ta ambato sunayen wanda take zargin su suka ci mutuncinta. To bacin sun kai korafi, sun kai karata, sai aka fice aka ba ta da kuma shaidar da ta nuna cewa su ne nan, sai aka umarce ta da ta fito ta yi musu bidiyo ta wanke su, ta ce ba su ba ne ba, ba su ne suka sa aka kama ta ba. To dai bidiyo bai samu ba, har suka ce mata ko a account ɗinsu ne ta zo ta yi, still dai bidiyo bai samu ba. A ƙarshe ma da aka karanto mata tuhumar da ake mata ta ci musu mutunci a kotu, ta ce bata ci musu ba. A taƙaice dai an tura ta prison, kuma sai da sati biyu 16 ga watan Fabrairu nan za a ci gaba da jin karar. Well, a ƙarshe dai bayanan suna da yawa, ni na taƙaice muku waɗannan ne saboda ina tunanin sun fi zama gaskiya. Sanin gaskiya sai Allah. Allah subhanahu wataala ya kaɗe tsayi da asara, Allah ya raba mu da mummunar kaddara, sannan Allah ya samu dace. Amin ya Allah.
Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Fitaccen jarumin TikToker Al'amin J Fresh, hukumar Hisba ta gurfanar da shi a gabanta bisa laifin wasa da sallah. Kalamansa kafin gayyatar shi zuwa ofishin 'yan Hisba, ɗaya daga cikin wani fassan da yana cewa yana jin yunwa ne yayi sallah, gaba ɗaya sallar yayi ta ne kawai in stay up ya karanta qul huwallahu ahad kafa uku, amma kafa ɗaya iya karantawa, ku ji fa. Ya gurfana ne bisa zargin wasa da sallah, wanda sashen kai sumame na hukumar Hisba suka nemo shi kuma suka miƙa wa sashen da'awa na hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin mataimakin babban kwamandan Hisba, Ustaz Hussein Ahmed Shediyar Kuda, bisa umarnin babban kwamanda Darakta Ibn Sina. A matakin farko malaman sun yi masa nasiha da nusantar da shi haɗarin wasa da sallah da addini, da shawara da ya koma makaranta don gyara addininsa, inda nan take Al'amin G Fresh Kano Material ya alƙawarin gyara al'amuransa kuma ya saka hannu a takardar yarjejeniya idan ya sake hukumar Hisba ta ɗauki mataki na gaba a kansa, kamar yadda za mu sako muku a bidiyon a ƙarshen jawabin.
Amma kafin mu je ga bidiyon, idan wannan shine karin ku na farko zuwa nan ta mu, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe.
Kai jama'a, to jama'a, yau na san ofis ɗin G-Fresh Alamin, aka the Kano State Material. Me faru? Yau sallah ake, me faru? Me faru? Kai jama'a, ba Allah, addu'a yake yana sallah. Me faru? Wai me faru ne?
Hakika hakika, Kano State Material G Fresh Alamin, jiya na yi saurin sallah, kuma sauri a sallah kuskure ne, amma uzurin da nake so musulmin duniya su min shine yunwa nake ji. Yunwa nake ji, me faru? Mutum yana ɗaukaka ba uzuri kenan, me faru? Jiya ni ban sani ba, kun gane? Ni abin da na sani ne, na san na sha bakin shayi, na sha na hana shayi, na fita. So har ƙarfe 2 na rana ina jin bakar yunwa, kuma na ƙi je, ban je gidan tuwo ba jiya. Ban je gidan tuwo ba, ban je neman kayan ciki ba, ban je gidan tuwo ba. So abin da ya faru kenan guys, da Allah. So a mun uzuri a matsayin ku na musulmin duniya, kusan cewar mutum yana ɗaukaka, kuma shi duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. In kai kuma ka cika 10, me faru? Sai ka fito ka gaya min me faru, ɗan adam ne kai, ka cika 10. To ni dai a tara nake, kai ni a 7:30 ma nake, ban maka tara ma ɗan adam da me faru. So guys, ku kasance da mu a Ligita Event Center by 19 of February, wannan kwamin Lahadi din, me faru? Dan kambara.
Mana yafi ma zama kuskure mu a wajen mu, saboda a ce an yi wasa da sallah ba wani ba abu ne wanda yake ko a misali ba a wasa, ballantana kuma Alƙur'ani.
A faɗi wasu abubuwa kamar a yi shi a kai ƙarshe ba ƙarshen ne izo ba, a ɗan damalmala al'amura, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a addinance.
Alhamdulillah.
Saboda haka A farko dama abin da za mu kiran ka kenan.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah.
Na san su waɗannan ma
Kamar yadda mai DCG ta gabatar da bayani, bayan gabatar da bayani daga mai DCG operation kan gabar da ake magana da hukumar Hizba ta daɗe tana bibiyar wannan matsala. Gabar da ta zama mai ciwo shine ɓangaren da aka taɓa janibin addini. Shi kuma taɓa janibin addini to yana taɓa dukkanin musulmi ne na duniya baki ɗaya, ba wai iya Hizba ko iya Kano ko jihar Kano ko ƙasar Najeriya ba, duk musulmin duniya.
Na yi bidiyo ma a peji na nasa, amma yanzu ni hukumar Hisba an nuna min ƙauna, an nuna min so, an nuna min kuma ni ɗa ne ɗan musulmi da ake kishi na, kuma ana wa'azantar da ni, ana ɗora na a hanyar da aka ga zan kuskure, ana ɗora na akan hanya. So na ji daɗin haka, kuma na san mabiyana da masoyana za su ji daɗin haka. So alhamdulillahi, alhamdulillahi, irin wannan ba za ta sake faruwa ba. So a ci gaba da addu'a, kuma sannan duk wani kuskure insha Allahu, insha Allahu ba za a sake shi ba. So alhamdulillah na
Hukumar Hizba, musamman mai girma Commander General, cewar Hizba na nan a garin nan za ta bari irin waɗannan mutanen su baje kolin su. Saboda haka hankali mai girma kwamanda ya tashi, kuma bai kasa a gwiwa ba, ya kira ni a matsayin operation department cewar lalle ya ban awa 24, duk inda wannan mutum yake in tabbatar an kama shi.